Ya rawaito hadisi daga ainihin Abu Huraira, Allah ya ƙara yarda da shi. Lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wallazi nafsi biyadihi, ina rantsuwa da wanda raina yake hannun shi, la yu'minu ahadukum, ɗayanku ba za ya zama mai imani ba har sai na kasance mafi soyuwa zuwa gare shi a zuciyarsa, a bayyanansa, a faɗarsa, a aikin shi, har sai manzan Allah ya kasance shi ne wanda yake mafi soyuwa gare shi fiye da yadda yake son min walidihi, fiye da yadda yake son iyayen shi, fiye da yadda yake son 'ya'yan shi. To sannan zai zama mai imani. Nan ba ana nihim mai kamala na imani ba, a'a, imanin baki ɗaya ba zai zama mai imani ba sai manzan Allah ya kasance mafi soyuwa gare shi sama da yadda yake son iyayen shi, sama da yadda yake son 'ya'yan shi, a wani wuri sama da yadda yake son rayuwar shi. Annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Annabin Allah shine mafi soyuntuwa ga mu'minai sama da yadda suke son rayukansu, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Mata na manzan Allah iyayen muminan duniya ne. Duk wanda yake da'awar shi musulmi ne mai imani, to lalle tilas ne ya yadda matan manzan Allah iyayen shi ne. To haka soyayya take ta manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Manzan Allah yana da ɗaukaka ƙimar daraja sama da duk wani abin halitta da ka sani. Miƙidarinsa ya fi na kowane abin halitta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ne dukkan cikin annabawa saboda ƙimarsa ba inda aka samu Allah yana kiran manzan Allah ya ba shi umarni. Ba mu da ladabin da muke ma manzan Allah galibinmu. Allah subhanahu wa ta'ala ya kira manzan Allah a wurare da dama, rasul, nabiyun, gashi nan daban-daban, ba inda ya ce Muhammadu ikaza. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma yau sai ka ji annabi sallallahu alaihi wasallam ake ni ya ce Muhammadu. Ko a'a, muna zaune a dandali sai ka ji amma an ambaci sunan shi, ba za ka yi mashi salati ba. Marowacin marowata wanda ya ji an ambaci annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai mai salati ba. In da na yi magana a baya, ba inda manzan Allah yake kiran manzan Allah ya ce yi kaza. In ka cikin ayoyin da suka yi magana an ambaci manzan Allah, to ana faɗin ƙimar sani da matsayinsa. Ya ayyuhar wa ma Muhammadin illa rasulun, wa ma Muhammadin illa rasulun, ma kana Muhammadin aba ahadin. To duk ire-iren waɗannan wuraren an Allah yana ba da labari ne musan wane ne annabi. Wa ma Muhammadin illa rasul. Kun ga Muhammadu bai zama ba face manzo ne. An gane ai, face manzo ne wurare da dama da Allah. Amma ya in umarni ne zai yi kaza, ya ayyuhar rasul ballig kaza, ya ayyuhan nabiyu yi kaza, ya ayyuhan nabiyu kulli azwajika, duk wurare, ya ayyuhal mudaththir, ya ayyuhal muzammil. Kaga duk annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam maza Allah yake faɗa. Dan haka bai dace ba, bai cancanta ba, bai halasta ba ga musulmi ya riƙa ambatan Muhammad kurun. Yo yanzu a duniyance ka je ka ce ma babban sarkin garinku yana da suna Zaidu, ka ce ya kai Zaidu, ya kai Zaidu, ka ga yanzu inda fadawa ba su irka maka kashi ba. Sai dai ka kira shi da ƙimar sarautar da yake da ita. A turance gwamnoni ana ce ma gwamna excellency. Da za ka je ka same shi a fada ka ce gwamna kaza ba, ka ambaci suna ne ba tare da wannan matakin ƙimar da daraja tashi ba. To mu Alkur'ani abin da ya koyar da mu ga annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ka girmama shi cikin kiransa, hadisan shi ka kaskantar da kanka in ana karanta su.
La tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. In kuna gun manzan Allah, kar ku yi magana ta wuce ta manzan Allah, kar ku yi magana ku daga sautin ku. Ka tai wajen wani da kake kimantawa ka gani mana, ga sarakuna nan waɗanda ake gurfanawa, ana gayarwa, ana gaida su a al'adance, a maguzance. Ka je fadar sarki ka gani yana magana, ka ga daga sautin ka sama da maganar shi, ka ga yadda za a lallasa ka. Muminai ba su irin wannan. Haka kuma kar ku kira sunan Annabi sallallahu alaihi wa sallam kamar yadda kuke kiran kanku. Kar ku yi wannan. To manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana da kima a musulunci da ake kimanta shi, kuma akan wannan turban muke. Allah ka sanya mu dace.